Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran al'umma tare da ni Hamida Abubakar Ɗan Sadau. Farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ta ce ƙudurin haraji zai yi wa jami'o'i illa. Kamfanin NNPC na ƙasa ya samar wa gwamnatin tarayya naira tiriliyan 10 a shekarar 2024. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta ce manufofin gwamnatin Najeriya sun tsunduma al'umma cikin talauci a shekarar 2024. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kai samame zuwa gidan gyara hali na jihar. A ƙasashen waje kuwa za ku ji cewar Amurka ta sanya wa shugaban gwamnatin sojin Sudan takunkumi. Ga cikakkun labaran. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ta bayyana damuwa kan ƙudurin gyara dokokin harajin Najeriya na shekarar 2024, wanda ta ce wata kutungwila ce. Ƙungiyar ta ce ana so a yi amfani da ƙudurin ne domin a kashe asusun tallafawa manyan makarantu na TETFund. ASUU ta ce yunƙurin, idan ya tabbata, zai janyo gagarumin koma baya ga ci gaban da aka samu a jami'o'i da manyan makarantun gwamnati a Najeriya. Farfesa Abdulkadir Muhammad shi ne shugaban ƙungiyar shiyyar Kano, ya shaida wa manema labarai cewa bayan nazari da suka yi a kan ƙudurin gyara dokokin harajin, sun gano akwai sashen da zai haifar da matsala ga ɓangaren ilimin ƙasar, musamman jami'o'i. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya ce ya zuwa watan Satumbar shekarar 2024, kuɗin da ya samar wa gwamnatin tarayya ya kai kimanin naira tiriliyan 100. Shugaban kamfanin, Mele Kyari, ne ya sanar da hakan a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin kuɗi na Majalisar Dattawa, inda ya kare kasafin kuɗin kamfanin na bana. Shugaban ya ce NNPC na fitar da bayanan asusunsa na shekara-shekara, inda ya ce hada-hadar kamfanin a fili take kuma an bayyana duk harkokin kuɗin da aka yi a fili ba tare da nuƙu-nuƙu ba. Kyari ya ce kamfanin na NNPC ne kamfanin da ya fi biyan haraji kuma wanda ya fi samar da riba ga masu zuba hannun jari. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights ta yi zargin cewa ƙungiyoyin 'yan bindiga da kuma dakarun gwamnatoci a yammacin Afirka sun tafka ta'asa ba tare da ɗaukan wani mataki ba a shekara ta 2024. A rahoton da ta fitar na sabuwar shekara, ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce dubban mutane sun rasu, waɗansu kuma an ji masu raunuka, amma kuma ba a ɗauki hukunci ba. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce, a shekarar da ta gabata ta yi nazari kan cin zarafin bil'adama a ƙasashe fiye da 100 a duniya, abin da ya ba ta damar fitar da wannan rahoton nata kenan. Ƙungiyar masu fatauci da kiwo da sarrafa naman shanu ta Najeriya ta yi kira ga gwamnonin jihohin Arewa su samar da tsarin da zai bunƙasa harkokin kiwon dabbobi don bunƙasa samar da nama da madara a ƙasar. Ƙungiyar ta ce abin damuwa ne ganin yadda makiyaya suke fama saboda ƙarancin abincin da za su baiwa dabbobinsu da zarar damuna ta wuce. Mallam Ilyasu Bulama shi ne shugaban wannan ƙungiya, ya ce ƙungiyar na buƙatar gwamnonin su sa hannu domin sauƙaƙa hanyoyin inganta kiwo a yankin. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi tare da haɗin gwiwa da hukumar Hisba ta jihar ta kai samame zuwa wani shahararren gidan gyara hali da ke Bauchi tare da dakatar da aikace-aikacen gidan gyara halin saboda zargin cin zarafin yara da ake yi a gidan a maimakon ba su tarbiyya da ilimi. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, na da ci gaban rahoton.
Rundunar Hisba ta jihar Bauchi tare da haɗin gwiwa da hukumar 'yan sanda ta jihar sun kai samame zuwa wani gidan gyaran hali da ake kira da gidan Malam Kawu da ke cikin garin Bauchi, bisa zargin da ake wa jami'an da ke kula da gidan na cin zarafin yara ƙanana a maimakon ba su tarbiyya da kuma koyar da su karatu. Da yake ƙarin haske ga 'yan jaridu, Barista Aminu Balarabe Isa da ke zama babban kwamishinan rundunar Hisba ta dindindin na jihar Bauchi ya ce zarge-zarge ne suka yawa a gidan gyaran halin yasa suka je domin dubawa.
To, alhamdulillah, wannan samame babban nasara ne ga jihar Bauchi. La'akari da wannan gida da yanzu muka je aka yi wannan sumame, gida ne wanda ƙorafe-ƙorafe yawa na al'umma na abubuwa da ake aikatawa.
Na abubuwan da basu dace ba a wannan gida. Maimakon iyaye sun ɗauki yaransu sun kai su saboda shaye-shaye, saboda ɗauke-ɗauke a gida, sai ya zama wani abu kuma yaran suke daɗa koya a wannan waje wanda fiye da abubuwan da suka saba a gidajensu. Ƙaramin misali, akwai farko da muka kai ziyara gidan, mun ga an cakuɗa ƙananun yara da yara balagaggu, ba kuma yara balagaggu kaɗai ba, har da wasu zaka samu ba 'yan ƙasashen Najeriya ba ne, kamar Cameroon da Cote d'Ivoire da Niger da Ghana da wasu ƙasashe. Duka an ɗauko su an zo an cakuɗa su da ƙananun yaran wanda ba su wuce shekara 10 zuwa 15 ba, wanda duka suna tare a wannan gida. Wanda dalilin haka ne muka ce to lalle lalle ya kamata wa'innan ƙananun yaran a cire su a cikin manya. Ko tsari na gwamnati ake sisa, ake remand home, ake yin kuma babban gidan prison, saboda ba a haɗa ƙananun yara da manya a waje ɗaya. To da muka ba shi wannan shawari a don a gyara, sai ya zamo kuma shi bai ɗauki wannan shawari ba, ya zama wasu abubuwa daban ne je yake ta faɗi a cikin al'umma wanda ba su da daɗi. To amma mu a matsayin mu mun ci gaba da bincike a daidai level ɗinmu, wanda binciken mu a bayan kwana 2 ko 3 da zuwa wannan gida, sai yaran, saboda wani zargi da ya fito na wani ƙaramin yaro ɗan shekara 14 da yake gidan, yake cewa akwai zargi na malamin yana neman sa na da lalata, wanda ya je ya gaya ma 'yan uwansa a cikin gidan, wanda a ranar suka ce to su ba su sake kwana a gidan ba, tun daga zargi ya yi ƙarfi na abubuwan da suke faruwa. A dalilin da yasa suka fasa gidan kenan, wanda wasu daga cikinsu suka gudo suka zo ofis ɗinmu na Hisba. A nan ne kuma bincike muka yi ta bincike, muka yi ta bincike, aka ta samu wasu abubuwa marasa daɗi, wanda wasu da yawansu mun ɗauke su mun kai su har asibiti, wanda likitoci sun tabbatar an lalata da su da abubuwa da marasa daɗi wanda muka samu a wannan gida.
A ɓangaren hukumar 'yan sanda, ta bakin mai magana da yawun hukumar CSP Ahmad Muhammad Wakili, ya ce suna ci gaba da faɗaɗa bincike, da zarar sun tabbatar da abin da ake zargin wannan gida da shi, za su miƙa gidan ga hukuma.
Na 'yan sanda, aikinmu ne a koda yaushe in aka kira mu aka kawo mana ƙorafi, za mu yi aikinmu, tunda doka da oda ya ba mu powers da duk inda aka kawo ƙorafi akan mutum mu gayyace shi, mu bincika, mu faɗaɗa bincike, mu san level of involvement ɗinsa. Shi Malam Kawu dai mutum ne wanda muka invited ɗin shi for the first time, ya yi honor invitation ɗinmu, ya zo ya ba mu ba'asin bakinsa. To bincike dai bata tsaya ba, aka faɗaɗa bincike, muka sake inviting ɗinsa a yau ko yau kafin mu tafi mu kai samame gidan. Muna da labarin akan cewa akwai matasa wanda masu yawa wanda bamu san adadin su ba, wani suna kiyas cewa akan cewa matasan nan da suke cikin wannan gidan sun kai 400. To shine muka kai samame akan cewa ita gwamnati za ta yi taking over wayannan matasa da suke zaune a gidan, ana waɗansu ana amfani da mari ake ɗaure su. Gida ne wanda ake cewa ana gidan gyaran tarbiyya. Mu dai yanzu muna nan muna cikin faɗaɗa bincikenmu, kuma a yau sai dai muka inviting ɗin shi, ya yi dishonoring invitation ɗinmu. Muka kira shi a waya ya kai su 30, bai daga wayanmu ba.
A cewar wasu dai da muka zanta da su, sun nuna mana rashin gamsuwarsu da abincin gidan da kuma yadda ake gudanar da harkoki a gidan. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau.
Wasu masu sana'ar shinkafa a kasuwar Garin Alƙali da ke ƙaramar hukumar Bursari sun buƙaci gwamnatin a dukkanin matakai da ta samar masu wuri a kasuwar ta Garin Alƙali domin su ƙara faɗaɗa wajen sana'ar tasu. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
Ɗaya daga cikin 'yan kasuwar shinkafa ta Garin Alkali a jihar Yobe, Suleiman Sale Jawa Dauda, ya ce wannan kasuwa tasu suna samun shinkafa daban-daban, don haka ne ma suka buƙaci gwamnati a dukkanin matakai da ta ƙara faɗaɗa musu kasuwar, saboda su ƙara faɗaɗa ita wannan harka ta saye da siyarwa na shinkafa a wannan wurin.
Muna kira ga gwamnati ta jiha ta ƙaramar hukuma ta shiga cikin lamarinmu na kasuwar shinkafa Shanshera wanda muke a Garin Alkali, saboda ta sama mana ci gaba kamar na gudu. Ina kira ga masayan shinkafa da na gari da na waje cewa akan su garzayo Garin Alkali, ana sai da shinkafa a sassauƙan farashi wanda za su samu kuma ya ba su ingancin abin da suke da buƙata. Muna sai da shinkafa kamar akwai Faro 44, akwai Yar Masaba, akwai Yar Sani, akwai Badankama, akwai Jamila da sauransu.
A nasa ɓangaren, ɗaya daga cikin mai saye da sayarwa a wannan kasuwa ta shinkafa ta garin Alkali, ga yadda yake cewa.
Gaskiya, a matsayina na matashi, ina kira ga dukkan matasa su rungumi sana'a, domin kuwa sana'a ita ce jigon rayuwa. A gaskiya muna jin daɗin wannan sana'a sosai. Sakamakon menene? Kasuwar nan Allah asasa shi, mun asasa shi tun muna yi kaɗan kaɗan, a hankali a hankali abin namu girmama yake, musamman ma baƙi suna shigowa daga ko ina na ƙasar nan. Akwai 'yan kamfani suna zuwa, akwai wanda suke zuwa su guma daga jihohi da dama irin su Borno, Gombe, Adamawa, Sokoto, har 'yan Kaduna da Kano suna zuwa nan kuma suna siya domin su kai kamfani. A wannan kasuwa tamu a nan garin Alƙali ne, Shanshera, gefen gabar da station. Hankalina shine ga mahukunta, ina fatan cewa gwamnati ta shigo domin ta faɗaɗa mana fili namu na musamman wanda za mu dinga jin daɗin motoci masu lodi idan sun zo za su sai kasa lodi su samu filin parking yadda ya kamata. Sannan wajen namu ya yalwatu sosai, saboda kasuwar namu ci gaba yake yi sosai, saboda mun fara muna tsayawa ana buhu biyu, buhu uku, amma yanzu cikin ikon Allah akwai lokacin da idan noma ya fito farkon kaka, kaya har ana rasa inda za a je kaya.
Daga ƙarshe, Suleiman Sale Jawa Dauda ya shawarci dukkanin masu kawowa irin waɗannan kayayyaki na shinkafa da su sa tsoron Allah a zukatansu, su rinka cika mudu, a cika buhu, kuma a rinka gyara shinkafa kafin a kawo ta.
Muna ira ga mutane manoma a cika shinkafa, a kuma a yi shiƙa. Bayan an yi shiƙa, a ringa ciko wanda za a zo ba za a kushe shinkafa ba a kasuwa, a yi ciko mai kyau a kawo kasuwar garin Alƙali. Fata ta ita ce mutane su yi haƙuri da abin da suke gani a kasuwa, ko ba haka ba? Kasuwar ƙarama ce, ana na ana raya ta, bi izinin layi zuwa gaba kaɗan za ta zama babban kasuwa wanda kowa zai ji daɗi a cikin wannan kasuwa.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Babban mai baiwa gwamna shawara akan harkokin addini a jihar Yobe, Ustaz Babagana Malam Kyari, ya buƙaci masu hannu da shuni da su riƙa taimakawa makarantun haddar Alƙur'ani mai girma. Ya bayyana hakan a wajen bikin saukar Alƙur'ani mai tsarki da makarantar Darul Furqan da ke anguwar Nasarawa Damaturu, a lokacin da ya wakilci gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, a wajen bikin. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
Da yake jawabi a wajen saukar karatun Alkur'ani mai girma da makarantar Darul Furqan Tsangaya Model School, anguwar Nasarawa Damaturu ta shirya, Ustaz Baba Gana Malam Kyari, babba mai bawa gwamnan jiha shawara akan harkokin addini da ya wakilci mai girma gwamnan jihar Yobe a wajen taron, ya ce babu shakka yana da matuƙar muhimmanci masu hannu da shuni da sauran al'umma su rinka tallafawa makarantu na hada Alkur'ani. Kane ya kira ga su yaran da suka samu hada Alkur'ani da su ƙoƙari wajen aiki da ilimin da suka samu.
Girma gwamna ya ce mu mika gaisuwansa da rashin jin daɗinsa da bai samu ya halatta da kansa ba, amma mun masa wuzuri, kuma ya yi considering, ya kula da wannan taro da muhimmancinsa, kuma ya tura wakilinsa, almajirinku, ɗan uwanku, kuma almajirin tsangaya kon kon kon, gaskiya da gaskiya ne. Allah ya saka wannan taro da albarka.
Ɓangare guda, Shehu Malami Farfesa Adam Muhammad Mustapha Jarkawi na Jami'ar Jihar Yobe da Dr. Yahuza Hamza Abubakar, shugaban hukumar Hizba a jihar Yobe, sun bayyana falala da kuma kaɓakin lada ga dukkanin wanda ya haddace Alkur'ani mai girma.
Mu su ne waɗanda Allah ya kiyaye mana su, suka kiyaye wannan littafi. Ƙur'ani yana buƙatan al'amura guda biyar kafin a ce al'umma sun amfana. Na farko, a samu makarantar Ƙur'ani, kuma an sami makarantu. Don makaranta ta farko, yadda kuka sani, a Makka aka samar da wannan makaranta. Mun tattauna da ku a ziyararmu ta baya.
Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya sifata shi da cewa kitabun ne mubarak, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. An ce mubarak kai tsaye, Allah subhanahu wa ta'ala ya cuɗanya Alƙur'ani da albarka ta yadda Allah ya kawo shi a ismi maf'uli Wadda yake ya garwayu da albarkar.
Sunana Gwani Sadiq Alhaji Ibrahim Nasarawa, ainihin headmaster abin nan da na Gwani Sadiq Alhaji Ibrahim Nasarawa, ainihin headmaster abin nan director na wannan Darul Furqan wanda take da reshe a unguwar Nasarawa a Damaturu a Yobe State. Samu saukar ɗalibai 45 ne. Tsakaninmu da shi mai girma gwamna, sai dai mu masa ainihin godiya ta musamman da kuma addu'a ta musamman da niyyar Allah ya ƙara masa ci gaba, Allah ya kare masa hau, kamar yadda ya taimaki al'ummar wannan anguwa da kuma wannan makaranta. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah sa a mizani.
Gaskiya mun cika da farin ciki ƙwarai da gaske, musamman dukkan waɗanda suka zo wannan taro sun cika da farin ciki ganin yadda taron ya gudana cikin wato aminci da lumana, kuma aka yi shi lafiya lau, aka tashi lafiya lau, ƙwarai da gaske.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Shugaban ƙungiyar masu karɓar fensho na jihar Taraba ya yaba wa gwamnan jihar dangane da yadda yake biyan su haƙƙoƙinsu. Wakilinmu Adamu Usman na da ci gaban cikakken rahoton.
Ƙungiyar masu karɓar fenshon a nan jihar Taraba sun yaba wa mai girma gwamnan jiha Dr. Agbu Kefas dangane da mai da hankali da yake yi a kansu na biyan gratuity da kuma tsari na fenshon, amma sun ba da shawarwari wanda in aka bi zai daɗa haɓaka wannan shiri nashi. Shugaban ƙungiyar 'yan fenshon na jihar Taraba shine Comrade Elnathan. Comrade Elnathan dai ya daɗe yana gwagwarmaya akan harkokin ƙungiyoyi da kare haƙƙin ɗan adam. Mun tattauna da shi ne da sauran membobinsa a wata ganawa da na yi da su. Ga Comrade Elnathan da cikakken tattaunawa da muka yi da shi.
Cibiya ce dai na 'yan pension, yana nan ɗori-ɗori, kashi biyu ne. Ɗaya, akwai biyan pension na kowace wata. Biyu kuma akwai biyan gratuity, wato kuɗin sallaman ma'aikaci yayin da ya ƙarasa aikin gwamnatin shi shekaru 35. To ana tsammanin in yana ajiye aikin shi ana ƙirga wayannan kuɗaɗe, tunda ajiya ake mai tunda ya fara aiki. Daga ran da ya ajiye aikin za a ƙirga kuɗin a baya. To amma wannan shirin ya samu saɓani domin yanayin tafiyar da harkar gwamnati na zamani.
Bayan nan jami'in hulɗa da jama'a PRO na wannan ƙungiya, Comrade Abubakar Isiyaku Mafindi, ya jaddada irin ƙwazo na wannan shugaba nasu, Comrade Elnathan.
Ko da shike shi shugaban NUP na Taraba State ya gama komai, sai dai waɗansu abubuwa da ba za a rasa ba. Wa'annan abubuwan kuma suna nan kaman haka. Na farko, duk shugaba yana neman adili, yana neman waɗanda suke da gaskiya don su riƙe mashi amana.
Sauran shugabanni sun tofa albarkacin bakinsu. Ga mai ba da shawara ta fuskan shari'a na wannan ƙungiyar, ga abin da yake cewa.
Barista Ishaq Abubakar Bayero. 'Yan fenshon na Taraba abun tausayi. Kuma duk halin da ake ciki, inna ma'al usrin yusra, haka Allah ya ce. Sun daɗe suna cikin hali na ban tausayi, kuma insha Allah wannan gwamna mai jin tausayin talakawansa ne. Kuma yana ɗaukan matakai wadda kuma matakan nan za su taimaka sosai ga ainihin mambobinmu na pensioners. Saboda shi mutumin da ya daɗe ya gama shekara 35 yana ma a gwamnati aiki ba ƙaramin mutum ba ne.
Ɗaya daga cikin jami'i na wannan ƙungiyar da aka fi sani da suna Afro ya yi ƙarin bayani.
Wannan bawan Allah mai suna Elnathan Bila Auta, muka sa shi, muka zaɓe shi ya zama na jagora na wannan tafiya na pension na Taraba, don gaskiya NUP namu a Taraba ta zama Allah sarki. An mai da gidan ne ofis ne, ba wani abu ne, zo mu ci ne kai, zo mu ci ne.
Kawai illa iyaka shine aikin. To mu kuma muka ga wannan abin ba haka take ba, ba mu yarda ba. An cuce mu, ana kan cutar mu a Taraba, mu pensioner na Taraba. So sai Allah ya ikon muka ce gwanda a yi zaɓe a kawo wanda za su mana gyara. Allah ya taimake suka shi mini ai suka shi mini ai taron kuda ne muke da shi, ba ta nan take ba.
Ƙarshen rahoton kenan. Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Amurka ta sanya wa shugaban mulkin sojin Sudan Abdel Fattah Burhan takunkumi saboda rawar da yake takawa a ƙazamin yaƙin basar a ƙasar. Ko a makon da ya gabata, gwamnatin Amurka ta sanya irin wannan takunkumin kan kwamandan dakarun RSF Mohammed Hamdan Dagalo. Amurka ta zargi sojoji da ci gaba da amfani da makamai masu guba a yaƙin da suke yi. Tun a shekarar 2023 ɓangarorin biyu ke yaƙi, yanayin da ya jefa kusan rabin al'ummar Sudan cikin yunwa. Da haka muka kawo ƙarshen labarin namu, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Ƙungiyar Malaman Jami'o'in Najeriya ta ce ƙudurin haraji zai yi wa jami'o'i illa. Kamfanin NNPC na ƙasa ya samar wa gwamnatin tarayya naira tiriliyan 10 a shekarar 2024. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta ce manufofin gwamnatin Najeriya sun tsunduma al'umma cikin talauci a shekarar 2024. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kai samame zuwa gidan gyara hali na jihar. Amurka ta sanya wa shugaban gwamnatin sojin Sudan takunkumi. A madadin abokanan aiki, sai da na karanto, Hamida Abubakar Ɗan Sadau ke cewa da ku bisalam.